Kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali. Ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali.
Gona ƙwaya ɗaya ₦50,000 da gida mai ɗaki huɗu a Rimin Gado, sai hannun jari ₦20,000 a wani kamfani. Shugaban hukumar ƙorafi ta Kano Muhuyi Dan Malam ya faɗa ya mallaka kafin ya hau kujerar da gwamna Ganduje ya masa alfarma. Kafin ya zama lauya kenan, amma yanzu koya ake ciki matsayinsa na mai yaƙi da rashawa? Tunda da ya baro Rimin Gado, jatuma ce kaɗai ta rage a can tare da 'yan uwa. Shi kuma yana haya gusa a wani katin gida matsayinsa na mai zaman haya ko nasa, lokaci shine alƙalin kowa.
Wato abin da mutane ba sani ba shine Ganduje ni uba na ɗauke shi, kuma yau ya ce Muhuyi bar aikin na wala honorably, kuma zan ci gaba da mu'amala da shi a mutunci, zan ci gaba da mutunta shi, zan ci gaba da kimanta shi, zan ci kuma saboda ko ba komai ya zo ya bani dama. Yau kuma na samu damar da na zama lauya, zan yi wannan, a shirye nake. Wannan gwagwarmaya ce muka fara, bakin rai bakin fama.
Ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali. Ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali.
Babu shakka Kano da yanzu kakar muhawara ta kan kama kan shugaban hukumar korafi wanda ake ta korafi a kansa, zance iri-iri na zargi a kansa, musamman yadda jaridun yanar gizo sun sa zaga-zaga suna ta zazzaga zaro labarai. Wasu na cewa ya ci dambun maiya, za a makure shi a mayar, musamman yadda a jaridar da na ci karo da kanin labarai tana cewa akwai wasu kuɗaɗen ɗauni na sadaka da ƙasashen waje iskokan aljanu sun hau kansu, haka akwai kuɗaɗen da ake karɓowa na mutane, su ma dai ba a san inda ake zuwa da su ba. Ga batun wani gidan alfarma a tsakiyar birni na Kece Raini wanda matsayin albashinsa a waccan hukuma ya yi kaɗan a shekara 500 a ce a irin wancan gida. Ko da yake wannan zargi ne, za a ji yadda ake ciki. Wato gaskiya ne, yau da gobe kimiyyar ilimi ta kai jallin akwai 'yan ƙurilla masu bacci da ido ɗaya, wanda iliminsa ya kai mizanin sanin ƙwarya da abin da ke cikinta. Da haka ko da ka kake tafiya saboda ƙurilla sun san ina ne jikinka ke maka ciwo, sai dai kara da kawaici. Ko da yake a yau mutum mai kara da kawaici a wannan ƙarni yana shan bakar wahala daga hannun tsageru da 'yan bana bakwai. Bayani zan yi kan yadda a yanzu wasu alƙalan da kalijin magana yanke hukunci nan take ke ihu da kwarmato kan babanmu da ta Abdullahi Umar Ganduje, kasancewarsa 'yar gajeriyar gwanda mai daɗin zungura. Kowa ya ɗebo ƙura saboda haƙurinsa sai a zuba a kansa ko iyalansa. Ni dai ba haɗin faɗa nake ba, wallahi ya kamata Baba Ganduje ya aje fulatanci ya koma kaɗo, ya aje kara da kawaici, ya maganin tsagerin zamani wanda sun zo da yin wasan ci arzikinsa suna yaƙinsa, yana shuka suna sare ya banya, yana yi suna bai iya ba. Haba baba, dan Allah ya watsi da falako. Ga misali yanzu zance na ta shawagi bisa zargin cewa wai mai girma gwamna Ganduje ya sa a bincike Muhuyi a fadar 'yan doka da ke Kano. Jaridun ƙasar nan nagari da 'yan sharri ana ta talla a faranti, har wasu na cewa wai zai yi bincike ne a gidan gwamna, wasu kuma na zargin Muhuyi ya ɗebo tafi ƙarfin cikinsa ya ci da gashi. To tunda duka zargi ne, amma an ce jita-jita zancen banza, ka kama ka kama ƙarya ka bata ka bar labari mai romo. Zan zo da cikakken bayani a gobe har da bidiyon hoto na gidan da jarida ke zargi. Idan ya so mutane su zama alƙalai na tantance gatarin saran yakuwa da na gauɗe. A matsayin Muhuyi na ɗan albashi, albashinsa ya kai yin gida irin wancan ƙarni? Ko ka dai kasuwa yake a Dubai ko a China, Sabon Gari ko Kwari, ina kantinsa yake? A matsayinsa na mai gaskiya da binciken masu laifi, zai wuya dai a ce mai dokar bacci zai bige da gyangyaɗi. Amma babu shakka inda duniya da gaskiya. Anya Muhuyi wanda Baba Ganduje ya ciro daga rana ya dare a inuwa zai iya masa cikaki kuwa ko suka, tun da shi ma da kansa ya sha faɗin Ganduje ya yi masa rana kuma yana taimakonsa akan aikinsa domin duk buƙatar da ya aiki ana bashi.
Ba zan ɓoye maka ba, wallahi ba kowane gwamna ne zai iya yin abin da Ganduje yake ba, to be honest, saboda a yanzu a Kano ba fa mutumin da ya fi ƙarfin mutum kare shi, babu shi. In ka ga mutumin da ya fi ƙarfin mutum kare shi, mutane biyu ne da suke da immunity. Amma duk wani mutumi ko na ce ko mai cika bakin sa ba shi yake cika baki, amma in gungun ya zo gurin sa ba zai gane fa cewa akwai damuwa. To saboda haka wannan mutane ne za su iya wannan. To bari in gaya maka, akwai gwamnan da ya shigo da ita ya fara, gwamnan Oyo, Oyo ne, Oyo State ne ina jin. Dan sa sun ce za su gayyace ni, zan je zan ba da makala, zan yi waye, zan yi waye. Sannan Bauchi sun karɓa, Jigawa sun karɓa, Katsina sun karɓa, da wasu jihohin.
Tana yiwa?
To ni ba zan yi musu magana ba, amma ni abin da na faɗa, sai an samu strong political will, strong political will.
Ma'ana?
Yawwa, duk mutumin da za a naɗa a wannan gurin, bayan ka yi doka, za ka yi doka, wannan za a yi kamar yadda wannan gidan yana nan shekara 10 kafin zo. Duk mutumin da ba zai iya zuwa ya samu principal ɗinsa kai tsaye kai tsaye ya yi magana da shi ba, kuma gwamnan da ba zai saka mutumin da zai iya ɗaukar waya ya kira shi, in ya kira shi kai tsaye ya ɗauka ba, ko in bai ɗauka ba ya kira ADs ɗin ya bashi. Idan hukuma tana buƙatar wani abu ko tana buƙatar kulawar shi, Saboda ai wannan aiki yana buƙatar political will, yana buƙatar kuɗi, because har ga Allah da gwamnati bata ba mu abubuwan da ya kamata ba, gwamnati bata ba mu kuɗin da ya kamata ba, za mu yi abin da za mu yi ba.
To amma yanzu duba da irin waɗancan kalamai na baya, me waɗannan kalmomi suke nufi, ɗan malam?
Ni lauya ne mai zaman kanshi, sannan ina da chamber, ina gyaranta, sannan Police Act ta yadda mutum ya kafa ya zama private detective, already muna apply. Sannan zan iya zuwa federal government nemo application, nemo fiat da zan iya amfani da ita in yi wa al'umma hidimar da nake musu ana. Kar a manta, kafin shigo nan gidan ina da ƙungiya da nake wannan abu. Yau kuma na samu damar da na zama lauya, zan yi wannan. A shirye nake. Wannan gwagwarmaya ce muka fara, bakin rai bakin fama.
Za mu ɗora don Allah sai a tara a shiri na gaba.
Nan kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali. Ko ba magana a zura ido ta